Celebrity guda huɗu suka rabu da masoyansu na ainihi, ba su ƙara auren wasu ba. A lamba ta huɗu muna da Iman. Wannan jarumar ta aure saurayinta mai suna Rock Legend David Bowen a 1992. Wannan jaruman sun yi auren soyayya na musamman. Bayan mijin nata ya rasu mai suna Bowen, ya rasu ne a 2016, daga nan bata ƙara yin wani aure ba. Ta bayyana wa duniya cewa ba ta taɓa yin auren wani ba, ta iya kuma rayuwa da wani, mijinta shine take zaune da shi na har abada, ba lallai ya mutu ba, ita gunta bai mutu ba. Jarumi na uku ma Liam Neeson ya aure jaruma mai suna Natasha a shekarar 1994. Ya bayyana wa duniya cewa ba zai ƙara soyayya da wata ba sakamakon ba zai ta riga ta mutu. Kuma ta mutu ne sakamakon hatsari a 2009. Abokan sun ce yana yawan zuwa gurin kabarinta domin ya je ya ganta. Kuma sun ce wannan jarumi hoton matarsa har yanzu shine a fuskar gadonsa. Bayan nan kuma a jaruma ta muna da Celine Dion. Mijinta ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin rayuwar ta zama mai kyau. Tana kiran mijin nata da suna Real Angel. Kuma sun haɗa kai da mijin nata sun buɗe katafaren kamfani inda suka samu achieve a rayuwarsu. Amma kuwa ya rasu a 2016. Ta kuma ce a duk dare idan tana kwanta tana da cewa shine a kusa da ita, shi take tare a kullum. Ta kuma ce batun a ce ta yi aure ba ta taɓa yi soyayya da wani ba a rayuwarta. Jaruma ta kuma muna da Betty White. Ta yi aure sau biyu amma ta samu guda ɗaya Janu, wanda shi take wa laƙabi da Mirror of the World, domin ta ce wannan mijin nata shine hasken rayuwa. Ta ce sun yi aure da shi a 1962 kuma ya rasu a 1981. Ta ce har ta koma ga Allah tana kewarsa. Hausawa sun ce idan kana da masoyi to ka gama dahir, idan baka da shi kuma ka shiga.